Al'ajabi, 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 abun al'ajabi ashe ba zai karewa ba, da komai da ta amfani ba za na musawa ba. Abun al'ajabi ga shawo ya ɗaukewa. Abun al'ajabi muna takin kishi kazan ruwa. Abun al'ajabi ga cika gun budurwa. Abun al'ajabi makocinka da biya wa matarka, Saudiya so ce ɗan uwa. Abun al'ajabi baya karewa, duniya budurwar wawa tafi da mai gaggawa. Abun al'ajabi al'umma kama kashi kashi, yau samu kuma rashi, wani na neman nashi, haka Allah gwani yake iko da shi. Gujewa sha ruwa sai kashe kishi. Al'ajabi, abun al'ajabi, al'ajabi, abun al'ajabi, al'ajabi, al'ajabi.
88.5 Dala FM Kano.
Da sassafa ke zuwa aka mu fara, Dala ya fi rediyo Kano kun shara, 88.5 mita, ana jin ku kasa da ma mabota.
Sanin da shigowa cikin shirin Al'ajabi, Dabur Prof Mr. Lada Goma tare da Wagadaga da Bello Ibrahim Biliyo za mu gabatar da wannan shirin na Al'ajabi in Allah yarda. Kuma shirin na yau na musamman ne, musamman idan muka yi la'akari da inda duniya a halin yanzu ta karkata ga baki ɗaya, wato ƙasar Qatar kenan, sakamakon kofin duniya da za a fara gudanarwa yau kenan. Da haka shirin Al'ajabin yau kusan akan harkar ƙwallon kafa za mu mai da hankali a kai, musamman kuma na cin kofin duniya da dai wasu abubuwan da suka shafi al'amuran wasanni. Kuma za mu ɗan taɓa wasu abubuwan in da dama ko da lokaci insha Allah. Bello Ibrahim Biliyo.
To masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da kowa cikin sabon shirin Al'ajabi.
Wagadaga. To, a Wagadaga bai gama kintsawa ba. Masu sauraro, kamar yadda na shimfiɗa, yau shirin na musamman ne kuma, amma kafin shiga cikin shirin gadan-gadan za mu ɗan tattauna da Biliyo kafin Wagadaga shigo. A Biliyo.
Na'am.
Ƙwallon kafa abu ne wanda kusan za a iya cewa a halin yanzu babu wani harkar motsa jiki da ya kai shi sanuwa.
Babu.
To, bara jambi Biliyo. Biliyo ya yi ƙwallon ƙafa a baya?
Na yi ƙwallon ƙafa sosai ma kuwa.
Lamba nawa kake buga a lokacin?
Lamba 7 nake buga. Kake dariya a mutane. Ka san ƙwallon kwando da muka yi muna matasa. Ni basketballer ne, to sai danne football da na yi. Duk ɗan Najeriya ya iya football. Duk ɗan Brazil ya iya football, kamar yadda duk ɗan America ya iya ƙwallon kwando. Ko ka fahimce ni? Dabo a Najeriya ko almajiri ne ko ɗan gida, kowa ya shi ya iya football. Haka a America kowa ya kai ka iya basketball ko da baka da ra'ayi. Ka gane, saboda suna iya talanta a unguwa, haka football ma. To ko da ban yi football da ake nufi ba, na zaƙe. Na dai taɓa ta yarinta, dole ne wannan ayan sani ko? Na ɗan taɓa ta yarinta ƙwarai da gaske.
Daga yaushe ka fara kallon kofin duniya?
Kofin duniya dai a hankalce World Cup Mexico 86 a hankalce shi na fara kallo. Muna yara mu zauna a gaban TV mu gane wannan Valdano ne, George Valdano, mu gane wannan George Batistuta ne, a wannan Burruchaga, sorry, mu gane wannan Maradona ne, mu gane wannan Karl-Heinz Rom ne, gane a hankalce. Amma a ƙuruciya tun 82 ɗin nan da aka yi guli muna gani, amma ba mu san ma me ake ba, kawai dai ana warka ye, amma mu ba mu san Kawai da mu da ba hankalin a ganin.
haka
Amma kamar yadda yaro ƙarami yanzu zai ga ana wasa da Madrid, kila in aka nuna a wancan zamani Ronaldo, ko a ce a Barcelona ne a wancan zamani a nuna Messi, zai iya cewa ga Messi. To mu ma a ƙuruciyar a 1986 za mu iya ganewa wannan Jorge Valdano ne, wannan George a Burruchaga ne, wannan Karl-Heinz Rum ne gane na Germany, wannan dan Argentina ne Maradona. Amma ba mu da wayo kuma ba mu da cikakken hankali.
Na'am.
Eh, ni dai kenan.
Haka. To Deja Vu, tambaya ta gaba still akan World Cup din ne.
Yawwa.
Kwatanta mana irin shauƙin da ke tattare da kallon shi wannan gagarumin gasa na cin kofin duniya.
World Cup shine kusan ranar sallah ta football. World Cup shine kusan kirsimetin football. In aka ce maka za a ƙura a daka, ana ƙura a daka ne ko ranar sallah ko ranar Kirsimeti.
Haka.
To ɗan bale na ƙura a daka ne ta wajen ƙwallon ƙafa a World Cup. Shi abin kunya ne ma ije World Cup bai taɓuka abin kirki ba shi ɗan ƙwallo. An taɓa yi wa Messi wannan kaman maganganun. Messi yana ƙoƙari a Barcelona, amma ya je World Cup sai kasa taɓuka komai. To ai girman World Cup ɗin ne sa ake masa wannan gorin har ya zo ya ɗanyi wasu ƙoƙarin kaɗan.
Haka.
To an taɓa yi wa yaban Ronaldo a ce yana ƙoƙari a club side, kuma a World Cup ma yana ɗan taɓukawa. Ai girman World Cup ne kawo haka. Ita World Cup abun gori ne ga ɗan ƙwallon duniya a club side bai taɓa sa team ɗinsa World Cup ba, abun gori ne. Za a ci kaiwa na ya fi ka cin ball, sai ka ce to ni da na sa wa ƙasa ta JC a World Cup, shi da bai sa ba, a junansu suna wannan.
World Cup sai bayan shekara 4
ake yi, kamar Olympic haka ne.
Haka. To za ka ga a da 'yan wasan da suka yi World Cup, idan ka kalle su ka ga World Cup din ita kanta, ka ɗauko World Cup din ka sa a skeli, sai kuma ka ɗauko ɗan wasan shi ma ko 'yan wasan da suka halarci gasar ka sa su a skeli, za a ga sun yi kankan kan, ma'ana sun dace a ce su je World Cup din, duba da shekaru, girma, experience, ƙarfi da sanuwa a duniya.
Da ƙarfi, eh. Ƙwarai.
Yanzu an zo zamanin da zaka ga kusan yaran da a da sai dai a ce sun yi kallon World Cup daga gaban TV ko A kusan kama a ce yara irin 'yan 10 farko farkon 20 haka, kaga ai ba za ka sa su a lissafi yadda za su buga World Cup ba, sai dai kai magana 'yan kallo.
Irin mu kenan. Yan kallo ne.
Amma yanzu sai zamani ya zo kusan yanzu ga irinsu suna da yawa yanzu a harkar. Yanzu kusan kai 20 da wani abu, daga 8 zuwa 30 ana ganin kaman ka tsufa. Wannan a tunaninka kwarjinin World Cup na da da World Cup din wannan zamanin, a ce daga kaman shekara 2014 da aka yi a Brazil kenan, kusan daga nan ne aka fara ganin yara da yawa haka. Kusan a ce Brazil har tara ja kan Neymar a lokacin. Zuwa yanzu kusan karsashin ƙwallon World Cup a da da na yanzu, da manya ne suke a da, yanzu kuma yara kusan kamar suna neman su ƙwace, wane ne fi?
Eh, ai daɗin ma akwai yara, amma na ji daɗin kace yawanci, kalmar ka ta yawanci ta yi balancing dabo. A 1978 ne ko 1982 ai Maradona ya buga guli, ya buga wannan wasan Italy. To amma ya yi kankanta, ba a gane shi sosai ba sai a 1986 ya fito da kansa duniya ta san shi. To kaga tunda ya buga 82 ɗin nan ko 78 ne, to ai kaga yana kankani, tunda a 1986 ma ba wani babba ba ne Maradona, yana karo matashi ya zo ya buga kuma 90 su da Kamaru suka yi Italy 90 har Kamaru suka ci su ina ga Roger Milla ne ma ya ci. Na ga wasan First League. To a aji wannan maganar, tunda akwai yara, ka ce yanzu kamar da ka faɗa yawanci da ba yara sai yanzu. Eh, to kwarjini kala biyu ne, akwai kwarjini na zamani. Kwarjini na zamani shine mutanen da ɗin za su iya ganin a da yaro babba ne, sakamakon kuma yanzu misali zan baka, mu muna ƙananan yara ɗin a wancan lokacin da aka yi na 82 ɗin nan, Maradona ɗin yana ɗan yaro da kasin ba ma ya fito, mu a wajen mu babba ne, amma a wajen matasa irin manyan mutane shi yaro ne. To yanzu kuma mu ne muka zama manyan mutanen, to dole za mu dinga ganin in aka kawo mai ƙarancin shekaru sai muka ai wannan yayi kankanta, ba kankanta yi ba. Faransa ta taɓa fitowa da wani yaro, wani mai gudun nan na kwanan nan, Mbappe, ai kaga a wancan World Cup da aka yi biyu da suka wuce ai aka haife shi.
Mbappe.
Aka zo aka rubanya World Cup biyu kuma ya fito ya wasa sha kenan. Yana ɗan 18 ina ko 19 ya buga musu World Cup. Kaga ai yaro ne ƙarami. To shine irin wa'yancan ada an taɓa yin wani tournament Olympic, sunan tournament ɗin a Atlanta 96. A Atlanta 96 ai Ronaldo yana nan.
Haka.
Wancan Ronaldo ɗin. Amma a lokacin ai ba wani babba bane. Wannan ma yana nan a ɗan Brazil ɗin nan wanda ya yi wa Barcelona wasa.
Ronaldinho.
Eh, amma lokacin suna ƙanana, daga baya kuma duniya ta fito da su. To duniyar ƙwallon ƙafa ta daɗe tana tafiya da yara, sai dai kamar yadda ka faɗa ya ba su da yawa.
Haka.
Amma yanzu ƙanana ne yanzu suke da yawa.
Eh, wannan shine dalilin da yasa na tambaye ka dama ai tunda ƙananan yanzu sun yi yawa.
Sun yawa.
To yaya zaka kwatanta kwarjinin World Cup ɗin da da na yanzu?
Kwarjinin World Cup ɗin da da na yanzu ba ɗaya ba ne, amma Dabo, ina tabbatar maka cewa World Cup kullum sabo ne, kamar yadda sallah kullum sabuwa ko Kirsimeti.
Amma akwai sallar da kuma ya fi tsayawa a kwakwalwarka da ba za ka manta shi ba saboda watakila wani abu da.
To ai ko duniya ta yarda cewa World Cup 82 da aka yi na Italy nan ko da kuma wanda za a ba wa Colombia aka ƙwace aka ba Mexico. Colombia ce za ta yi, sai aka samu political wani abu ne, sai aka ɗauke da Colombia aka kai Mexico 86 da kuma US 94, ba taɓa World Cup irinsu ba.
To zan dawo gurin ka ga daga.
An gaida dawo.
Yau ma masu sauraro na jin ka, ku gaisa sai mu nuna ma tambaya.
Barkanmu da sake kasancewa.
To tambayar da nawa Bili, zan dawo da akalar gurin ka kai. Kai ma ka jima kana kallon World Cup daidai gwargwado.
Ba laifi.
To mu fara da kai, wadda wanne ka fara? Misali kamar yadda ya ce akwai kallon nutsuwa, akwai wacce kuma za a yi ta sharp sharp. Ka fahimce ni? Ka kalli World Cup ka san cewa yayi wannan World Cup ka kalla hankalinka na nan kuma, kai wanne ne?
Ni dai har kullum ina dagiya na ce da Italiya 90 na fara. Na san waɗanda suka saba ce min baka isa ba suna nan suna cewa ba ƙarya yake.
A'a, me yasa mutum zai ƙaryata?
To na Eh, wai an ce wai ban mallaki hankalin kaina ba in san wai me aka yi a
Wani aka
A'a.
lokacin.
Misali yanzu zan baka, yanzu a ce kana da ɗaɗan shekara 10 kai ɗin nan misali, ko kai ko Dabo, kana da ɗaɗan 10 years, sai ka kunna dish NBC sai ake wasa yana wajen. In ya girma ba zai adar ba?
Shine a to ni ma irin wannan nake
To shi ne daidai ne mana, ci gaba da maganar ka. A'a, ba mai cewa kaza, ci gaba.
Saboda bana manta muna zuwa makaranta a nursery ake tambaya, headmaster iya tambaya ya ce jiya an yi wasa kaza da kaza, nawa da nawa aka tashi. Ko wani Ugochukwu kullum shi yake samu. Mu ba ma san lokacin da babu kwakwalwar ka san ma yaya ake lissafa cin bal ɗin. Na san dai lokacin ina da wani tunani, in ga an tare za a buga kwana, hin riƙa mamaki, to wannan wai me ake yi in ga an zo an tare a nan gwa, ba can ake shiga ciki ana buga bal ɗin ba.
Wanda yake taruwa na kake yi.
Amma na san sanda aka gama aka yi final aka cinye Argentina, Maradona Argentina, Maradona iya kuka.
Eh, ai shi akwai saurin kuka.
Yawwa, to na san wannan.
To sai tambaya ta biyu, ka yi bal a lokacin da
kake yaro?
Ai ta yadda Biliyo ya faɗa ne, kowa ya yi, ko ba bal ɗin aka yi ba, ko ba bal ɗin aka yi ba, an dai abin nan.
Ko ta safa ce ko ta leda, duk ɗan Najeriya ya iya bal kamar da duk ɗan Amerika ya iya bal.
Yana dai bal, ba iyawa dan ni ba iyawa ne ba.
A to a dai haka ne, ni ma ba iya ne ba.
Ka yi bal.
Kai ai tunda har ka san lamba nawa ka buga.
Kai da ka san me ka buga.
Amma ma'ana ni ba wai ɗan ƙwallo bane a yarintan ma da za a ƙidaya.
To amma ai kai har ka san lamba nawa fa.
A sosai to ina buga 11 ma ni, me ake cewa?
To ni an taɓa yin bal na ce ni An taɓa yin bal na ce ni dai a sa nan buga lamba 14.
versatile player.
Saboda ina son amokaci a lokacin.
Eh, kaga
cewa lambar riga
na ce ni dai a sa in buga 14, 14 zan buga.
Wannan shine muna yin kafiya ana sa ma ba wani ce ku sa masallaci ma. Na ce masa to a sa, ya ce kuna kafiya kuna kaza kaza ma kaza kaza, to ku sa masallaci mana.
San ita kafiya a ƙarshe take zuwa ba a farko.
Ai masallaci ci ne shi kawai, tun da ya je masallaci ya ɗauka kafiyar ma ce. Ai masallaci abokina ci ne ai. Yaushe za ka sa mana ci kuma a wajen ma?
To shi
14 yake.
To kai zan dan canza tambayar ka kai kaɗan da na Biliyo, shi kwarjinin World Cup na tambaye shi. Kai tambayar da zan ma shine menene shauƙin da ke tattare da World Cup?
Ai wato Musamman ga wanda aka ce kasan ana daɗewa ne ba a haɗu ba.
Haka.
Musamman karawa irin ta ƙasa da ƙasa ɗin. Mu musamman mu a nan Afirka, bal ɗin Turawa ta ba mu sha'awa.
Haka.
To kuma so muke mu ga muna haɗuwa da Turawan nan. Kuma in aka cinye Turawan nan, mun cinye, haka muke gani. To ba a haɗuwa sai fa wannan shekara 4 Ake haɗuwa.
sannan ake haɗuwa.
To wannan shauƙin na ganin cewa a gafa dandali za a zo a haɗa haɗuwar wa na kama irin wannan abu. Yawa, kuma za a yi bal da Turawa, kuma ana sa rai, kasan shi mabiyin ƙwallon kullun sa rai yake, gashi fa ya fa san fa an fi ƙarfin sa fa.
Haka.
Amma ba zai taɓa yadda ya ce an fi ƙarfin sa, kawai ce yake ai sai na kama ka, in muka ɗaya na baka wahala, kuma ya san shi zai sha wahala. To irin wannan Eh.
Ai muna yi ne. Ba mun ci Bulgaria ba US 94?
Eh, to abin nufi Eh, ai ba kullum ba.
Ai muna cin Turawa. A da ba kullum ba.
To wannan shauƙin na ai za a yi bal yanzu da Turawa waɗanda ake ganin a duniya da su ake ji, da su ake takama, to mu ma yanzu za ta Yawa, to wannan shauƙin na jiran ai in muka zo wani irin ɗan wasa kaza, wani irin bajinta zai nuna, 'yan wasa kaza wani irin bajinta, a irin 'yan wasan nasu na Turan wani irin wahala za a ba su, ai in an gama irin murnar da za a yi, irin duk irin waɗannan abubuwan yana daga cikin shauƙin.
Akwai wannan shauƙin gaskiya.
An shekara 4 ana jira. An san yadda musamman aka rabu ba da daɗi ba wancan karan.
Ka tuna, zaka tuna Bulgaria dama kusan ai wannan ɗinmu ne, su mun sha cin su. Ina ga bayan mun ci su a 94 ma mun ci su a 98 ko?
Haka.
To Bulgaria akwai, zaka tuna Stoichkov da su Balakov ɗin nan, masu kof kof ɗin nan. Su wannan ai mun deska ɗin Najeriya gaban su faɗuwa yake. A wannan shekarar ba wanda ya kai Balakov da shi da Stoichkov iya wasa a duniya. Amma da muka same su fata-fata muka musu.
Haka.
Kuma a Atlanta, zan da Atlanta ta da na ke faɗa 96, ai kwarjinin mu da ya ƙara ƙaruwa, mun ci Mexico, farare ne, muka ci Argentina, farare ne, muka ci Brazil. To wannan abin ya ƙara mana kwarjini a duniya, kamar yadda ka faɗa, shi ɗan Najeriya ya ci Turawa a ƙwallon ƙafa ai wani zil ne.
Sosai ma.
Celebration ɗin ma daban ne.
Daban ne.
Dan mun ci wani Mali ko wani Burkina Faso, amma mu ci Turawa masu fararen fata.
Duk wannan Ƙwarai ma kuwa.
To haka ne. Da baka ƙara mana wata tambayar kan kai ma muka kai yanzu muka ka gama da tambayar mu, kai za ka yi ta yi har a tashi.
Babu damuwa.
To amma kafin nan dai muna da Muna da talla da za a ɗauka.
Talla ko? To bari mu je mu dawo.
To, barkanmu da dawowa. Deja vu.
Yes.
Yanzu na wayoyo ka kafin koma gurin Ogada Gado yana cikin mana bayani akan shauƙi, sai muka je talla. Deja vu.
To.
A naka tunanin, ga shi yau za a fara
World Cup.
World Cup na shekara ta 2022, irinsa na farko a daular ko nahiyar Larabawa.
A an yi a nahiyar su, sai dai ba a tsakiyar ba. Laraba kace bai an yi a Asia, Koriya, waye waye ɗin nan.
Koriya ne da Japan.
Amma a tsakiyar daular Laraba ba a taɓa yi ba sai wannan ko.
Shine ya shi yasa nace Laraba yawa shine karo na farko. A naka tunanin, in ka cire ita ƙasar Qatar ɗin, wanda daman automatic ticket ne da ita, ma'ana kasancewa ita ce ƙasar da za Masaukin baki, da haka babu magana wai Automatically ta yi qualifying.
Ita za ta yi hosting. sai ta yi qualify.
Kuma ita ce ƙasar da take riƙe da tarihi ko kambun ƙasa mafi ƙanƙanta a duniya da ta yi hosting World Cup. Domin mutanen cikin Qatar gaba ɗaya in ka ƙure bai fi mutanen Sharaɗa phase 1 zuwa phase 3 ba, ka dangana da kamar a ce irin su Zawa Ciki haka.
Kwarai kuwa.
In ka tattara mutanen kai ƙidaya.
duk Country da gwamnonin da talaka da 'yan zaɓen da 'yan bal ɗin da sojojin da polisa da karotansu da duka kowa da kowa da criminal da mutumin kirki da malamai da dukka dai.
'yan ƙaramar hukumar Mutum miliyan Kowa duka jimilla mutum miliyan 2 ne da ɗigo 71, kuma su ne za su kasance ƙasar da za su yi hosting wannan.
Kwarai kuwa. Qatar.
Kuma a karo na farko shine World Cup guda ɗaya tilo da za a yi a lokacin winter. Me za mu ce
Ba a taɓa yi lokacin sanyi ko?
Lokacin sanyi.
Ba taɓa yi ba.
Abin da ya sa Da fara tukuna mu dawo, ana yin an fara World Cup a 1930 a Uruguay.
Shine karo na farko. Haka.
Kuma ƙasar Uruguay da aka fara yi a 1930 ita ta ɗauka. Kaga yau shekara 100 ba nawa, 1930 100 ba nawa?
90 da ya ce 90 da
100 ba takwas?
Tunda muna 2022.
92 ne, eh.
Yawa, so to a wannan lokaci da aka yi wannan World Cup din, Uruguay ita anan aka fara ita ɗauka. Shekaran jiya na ga stadium din da aka fara, abin tausayi. Ka san me tausayin? Me documentary ya ce wannan stadium din ya ɗauki mutane dubu ka kowa da ya san girman stadium. Ya ce amma ikon Allah, duk waɗanda kake kallon su nan ba lalle suna duniya ba.
Haka.
Ko mai sauraro na ya gane?
Ƙwarai kuwa.
A cikin shekara 108 ɗin nan, mutanen da suke cikin stadium nan, mu bar su ma mutum 60,000 ne, mu bar su a haka kawai, tunda ba na yanzu bane mai 80,000, dubu ɗari
Tunda a lokacin ma adadin ƙasashe da suke buga ba su da yawa.
Ba su da yawa. To mu bari yan kallo kawai 60,000 ne, mu bar su a haka, ba su kai na yanzu ba, kuma kar mu kasa da su sosai. Ya ce duk wa'annan mutanen da suke cikin stadium ɗin nan a yanzu magana nan da muke, ba lalle mutum ɗaya na da rai ba.
Za ta iya yiwa.
Abokinsa yana gefe na analysis ya ce eh, za a iya samun mai rai idan aka zo da yaro ɗan kallo ɗan shekara 10 ko kuma ɗan shekara 15. To kila yanzu yana da shekara 120 ko 110 ko 100 daidai. An fahimce ni kuwa? Za a iya samun a wanda suka je kallon World Cup 1930 mai rai yanzu yana yaro.
Idan har a lokacin shekarunsa ba su gaza 10 zuwa ƙasa.
Yawwa, kuma shi ma yanzu ka sa 92 sai ka samun 10 nawa?
Yana ɗari da wani. 102.
102. To in yana da rai, 102.
To shekarunsa 100.
Ina jin na taɓa ganin wani labari na wanda ya fara cin ƙwallon farko
na World Cup.
Haka.
Na World Cup ɗin.
Haka.
Tun kyamara tana gudu.
Lokacin da ya mutu ne ina ji ko?
Lokacin da ya mutu.
Eh, amma shi ma ya tsufa tukub kafin ya mutu din.
Ƙwarai.
Eh, ba a wannan zamanin ya mutu.
Ya mutu amma a tsoho tukub.
Ƙwarai kuwa.
Ya tsufa.
Ɗan ƙasar Faransa ne.
Tukub. Eh, ɗan Faransa ne.
Ɗan Faransa ne.
Yawwa, tambayar da kamun kace me?
Cewa sai na ce to ana ka hasashen ga ƙasashe
Eh, mafi kankanta da ta yi kuma daular Larabawa.
Sannan kuma kafin mu kai ga magana ma kan ita kanta Qatar ɗin da tanadin da ta yi, a naka tunanin a ƙasashe 32 ɗin nan da za su kara, wa kake bawa wannan kofi ko nasara a ƙarshe?
Nasara, gaskiya ni wai dream team din da ake faɗa ne, ni gaskiya kar ni dai ba kowa wannan ne ko ba Brazil wannan ba, ni dai ba ni wannan na ba.
Babu.
Eh.
Kawai kowa ma ya ɗauka.
Eh, kowa ma, tun da ba Najeriya.
To,
A Najeriya a qualify Ghana ta cire mu ko? To ni a mazauni na cikakken ɗan Najeriya mai cikakken iko, mai damar a zaɓe shi kuma ya damar ya zaɓa, ba na buƙatar kowa ma ya ci, kowa ya ci tunda ba mana.
Wato ai a gama sai a dawo a ce wannan shekara ba wanda ya ci kofi.
To tunda ai ba ma nan.
Eh.
Wai zan yi tsaya na shishigi garin da ba naka ba kaje kana shishigi. Abin mamaki kuma na biyu da zan sake faɗa a wannan World Cup din shine ba a taɓa samun shekarar da Bature ya ƙauyenci ba sai wannan karan. Jiya golan Madrid yana tafiya a cikin kasuwa, ba wanda i kalle shi.
Thibaut Courtois.
Ko ka fahimce ni? Ka duba fa tsabagen birni irin na Qatar, jirgin ƙasa ne yake yawo a cikin loko, a cikin unguwa. Wani yaro muna kallo da shi, muna hira da shi, da zai ce wallahi ya zaci masallaci ne garin. Na cikai masallaci kuma, saboda tsaftar garin, garin ko ina ne sai ya zaci garin cikin garin masallaci ne. Ga hasumiya tana ta abin da nace a nan shari ne ma, waje ne kawai.
Yanki ne kawai, eh.
Yace ga golan Madrid amma wallahi ba mai kallonsa, wani ne ma a ɓoye dan masa bidiyo yana haza ya ne ra'isul waye waye kaza kaza, ya nuna kaza ne. An fahimce ni?
Haka.
So to Turawa gaskiya sun yi ƙauyenci, an yi ƙauyenci a ƙasar, ƙasar birni ne.
To shikenan, kafin mu dawo kanka Ogadaga, kai wani team ne kake tunanin zai ɗau wannan World Cup ɗin?
A wannan karo gaskiya zai yi wuya. In ka ji ma ana cewa watakila ba a rasa wanda dama yake da nasa zaɓin na wa'anda yake so su ɗauka, amma ai an tsallake, akwai gabar da aka tsallake wanda shi yake haskawa ko shi yake sa tunanin a yi hasashen wa zai ci. Gabar da aka tsallake, bisa al'adar World Cup ana ɗaukar aƙalla sati 3 ko wata ɗaya
ana shiri.
Ana shiri, wanda ba a komai a lokacin duk an bari mu ce an haramta bal a ko'ina, duk da ba haramtawar dai, amma an fahimci abin da ke ko ina bal an gama shi.
Hakan ne An gama da shi, can aka sa kawai gaba.
In dai bal ake magana, bal ta halak, to ta ko'ina ta tsaya.
Ta tsaya.
Za a yi jiran World Cup. To a wannan lokacin ana buga wasannin sada Yawa, wasannin sada zumunta da sauransu.
Wasan gwaji. A nan ake gane dream
A nan yawa ake iya cewa kai, ai ƙasa kaza sun buga wasanni uku kuma duk an ga takon salon wasannin su gaskiya ba irin na sauran Yawa, to amma a wannan karo sai aka tsallake wannan gaba gaskiya.
Ba a cin su ba.
Ba a buga, ƙasashe da dama ba su buga wayannan friendly friendly ɗin da ake faɗi ba. Kawai daga wasannin rukuni league da ake yi na gida an zarto kawai dan hutu ne bai fi na sati guda ba, kawai an shiga.
Ai wasu ma shekaran jiya, ina ga Egypt da Belgium shekaran jiya ma sun yi wasu. Kuma Belgium suna World Cup.
Eh, abin nufi ai ba a ɗau wannan lokacin ba da ƙasashe da dama suke buga wannan friendly friendly ɗin da a nan ne ake ma iya tantance wasu a ga cewa ƙoƙarin wata ƙasa ta fita wata ƙasa misali.
Har asarai da
a wannan har asarai yawa da cewa to wannan karo an tsallake wannan gaba. To rashin wannan gaba gaskiya ya sa sai dai kawai mutum ya yi hasashe. In ni dama Ghana nake so, kawai in ce ni a gani na Ghana za su.
To Ghana za
In kuma dama ta yadda ya faɗa ɗazu an saba ganin a to ai wanda dama bisa al'ada su ne yan gaba-gaba, su Brazil ɗin, su Germany ɗin, su Argentina, su waye, a to gaskiya a cikin su ne za a san babu ƙasa wacce za a iya cewa ta nuna kanta. Duk hasashen da ake yi dai a yi hasashen eh to ƙasa kaza fa suna da 'yan wasa fiye da wa'annan a lokaci kaza, duk dai da irin wannan. Amma a ware a ce wanda gaskiya ni ma zai yi wuya in iya cewa tunda a wannan gaba da ake cece kucen da ake akan ma damar ɗaukar nauyin World Cup ɗin da shauran duk kusan ya zo ya shafe ma abubuwan da aka saba su ne suke daɗa tsima mutane na cewa muna so mu yi kallo saboda muna so mu ran wani zai ɗauka ko wani zai ɗauka.
World Cup ɗin. shafe duk wani abu. Da kuma Yawa, da da kuma ma da kuma da kuma ma A yi haƙuri da kuma abubuwa da suka sa aka yi World Cup ɗin. Mai sauraro, abin al'ajabin shine World Cup ana yin shi ne a watan 6, watan June ko?
Shida.
Amma wannan karo a sai aka yi shi a watan nan, za a yi shi a watan nan na 11 muke ciki. To wani zai ce me isa? Dalilan suna da yawa, amma manyan dalilai biyu: na ɗaya COVID-19, na biyu sanyi. Su Qatar desert ne, akwai zafin. Aka ce za a yi shi a watan June, tura da yawa za su yi haɓo, kuma haɓo zai iya kawo mutuwa. To in aka yi shi kuma a wannan wata, ana sa hasashen cewa zafin ba zai zafafa ba kamar yawwa da sauƙi.
sauƙi,
Na July da
Yawwa, to wannan ya kawo. Na biyu kuma abin da ya sa kai ba a yi friendly da na kaji faɗa ba da yawa, musu da aka yi ta yi tsakanin su FIFA da ƙasar Qatar. FIFA tana so a ba wa mutane da yawa dama, masu addinai daban-daban da masu aƙidu daban-daban. Su kuma Qatar suka ce ba za a musu wannan shirman da ake ba na kaza kaza, ba za kuma a yi sha musu giya ba ko a ci naman alade, wasu abubuwa da suka kakkawo. To wannan abin ya kawo kace na ce. Su tura suna kamar an tauye musu haƙƙi, su kuma suka ce a'a, mu ma muka je garin ku kuna yin abu ba ma ce muku kaza. Akwai ƙasashen da kaje a Turai ana yin kaza, baka isa bako kai katsalandan ba. To su ma suka ce mu ma abi namu aqidar. To wani abin ya kawo kace na ce tsakanin Turawa masu irin wancan ra'ayin da kuma Turawa marasa irin wancan ra'ayin. Yawwa, akwai wata tuta ma da suka ce ba za a ɗaga musu ita ba.
Haka.
Yawwa, a can sai suka ce to ba za mu ɗaga tutar ba, amma za mu sa ta a mazaunin ring band na captain, ban nan da ake sa a hannun captain. To wannan ma ya kawo ɗan tsaiko.
Haka.
Yawwa.
To yanzu lokaci yayi da zamu dan taɓa abin alajabi kafin mu dawo kuma mu ci gaba da shimfiɗa kan World Cup ɗin.
To yi almun.
Daga lokacin da aka fara shi wannan gasan na World Cup, wato 1930 kenan, kusan so biyu ne kawai ba a taɓa yin World Cup ɗin ba saboda yaƙin duniya.
World Cup ba. Yaƙin duniya.
Daga 1942 da 1946 su ne shekarun da kawai ba a taɓa yi ba. Amma tun daga 1960 zuwa yanzu an yi wannan tournament din so 21. Sannan a wannan so 21 ɗin da aka yi tournament ɗin nan, adadin ƙwallayen da aka ci a World Cup daga 1930 din zuwa 2018 kenan ko, 2,548. Jimillar ƙwallaye da aka dubu biyu Da 2,548.
2,000 da arba'in.
Sannan kuma a duka wayannan tournament ɗin, wanda aka ci ƙwallo mafi karanci su ne biyun farko, da 1930 da 1934. Jimilla a kowanne an ci ƙwallaye 70-70. Tunda idan ka auna a lokacin ƙasashe takwas ne suke yin gasa.
Wallahi 70-70.
Eh.
Amma da ana cin ƙwallo fiye da 70.
Eh, a kware kuwa, tunda ko na wanda aka yi a Brazil an ci ƙwallaye ya kai kimanin 171 wanda aka yi a Rio.
To amma kaga can 70 aka ce a 1930, 1934 nan ma 70. Wani abu mamakin kuma abin al'ajabin shine duka wannan ƙwallayen da aka ci guda 70 a 1930, bugun daga kai sai mai tsaron raga ƙwaya ɗaya kawai aka yi. PK ɗaya kawai aka yi.
A 1930.
Eh.
Lokacin ana da nutsuwa ba a mugunta.
Haka, amma wacce aka yi a Qatar shekaru 4 da suka wuce, sai da aka yi Wanda afuwa na Russia.
Qatar ɗin na wannan?
Shekaru 4 da suka wuce da aka yi PK ɗaya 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 har 22.
Duniya ta zo ƙarshe.
Kwarai.
Mugunta ya ƙaru.
Sosai sosai. Sannan shi Lucien Laurent shine sunan wanda ya fara cin ƙwallo World Cup wanda
a World Cup. Shine marigayen nan da ya mutu da kake faɗa.
Yan asalin ƙasar Faransa.
Haka.
Ogada ga dan ba mu wani abu alajabi kafin mu ƙara dawo ci gaba.
Zan manta wani abu, zan faɗe shi da Allah minti ɗaya. Akwai wani abin alajabi da ya faru, ina ga ko a Mexico 86 ne a semi final da wasan a Brazil da wasan Argentina da Ingila, wanda Maradona ya ci da hannu. Wani rafili wani baki bakin nan shi ya busa.
To dan Tunisia ne.
Eh, Balarabe ne ko kalar da to bakin kenan, dan Afirka ne. To wannan rafilin ya jawo busa da yi, mutane da yawa suna ga ba laifinsa ba ne, saboda da ba technology, ba tibin nan da ake leƙawa. Maradona suna wasa da Ingila, kuma wasan daga an ci shi kenan kowa ya tafi final. To sai aka bugo, Burruchaga ya bugo masa ball, shi kuma da ya tsalle zai irin sa kan nan heading suke cewa, sai ya hada da hannu. Shi gola a lokacin ya kalla, wasu daga cikin yan ƙwallon sun kalla har sun daga hannun nan, gola ma yana bin sa yana ce masa ya mai busawa da hannu ne, da hannu ne, amma ya bayar saboda babu duk wanda yake filin tunda an bayar, an bayar. Sai daga baya aka zo wani mai ɗaukan hoto, na manta sunansa, yana bayan raga i ɗauki hoto, sai aka ga hannun Maradona a jiki. Wannan abin ya sa mutanen Ingila sun yi wadaran Maradona a wancan shekaru da masoya Ingila ɗin da kanta. Wannan ma abin alajibi ne da ya faru a World Cup. Kuma sai aka zo aka buga final tsakanin Germany da Argentina. Argentina suka ci su, sai kuma wannan Maradona ya ci da shi da shi Burruchaga ne ko kuma waye ne nan ba sha ɗayan sun nan. To kuma sai suka rama da ƙarshe, kuma sai Argentina suka ci. So wani abin ya sa ana ganin ƙasar Argentina, musamman Maradona, ya ci World Cup ɗin ne da magudi, saboda fagen da kai shi matsayin da zai je final ba fage ba ne na haram, na halak. To ga daga kai ka faɗa.
To wannan World Cup ɗin da za a buga, ƙasashe 32 ko 32, to shine zai zama World Cup na ƙarshe da za a buga da ƙasashe 32.
Kwarai.
World Cup na gaba wanda za a yi, za a ƙara yawan ƙasashen. Dama ya fara ne asali da ƙasashe 13 yadda aka faro shi a wannan shekara 1930, 1930 ɗin da aka zoma shi. Daga nan aka ƙaro suka zama 16. Daga 16 suka zama 24. Lokacin ana 24 nan, bayan Najeriya ta je, lokacin Afirka ƙasashe uku ne ke wakilci.
Najeriya ban taɓa zuwa ba.
To da Najeriya ta je kuma ta yi rawar gani sosai, yasa aka ƙara wa Afirka.
Afirka tunda sun iya.
Suka zama biyar. A shekara ta 1934 ne aka yi ƙasashe 16.
Haka.
24 kuma daga 1982, 82 kenan. Sannan 98 aka koma 32 ne ko 36 ne?
32 ne.
Da biyu ne ko? Yawa. To yanzu dai
shi yasa a jimillar wasannin yake ba da
wasanni 64 ba, ƙasashe 32 ne, mun huwa. To gasar cin kofin duniya na gaba da za a yi nan da shekara 4 zai tashi daga 32, ƙasashe 32, zai ƙaru zai koma ƙasashe 48.
Haka, an ƙara ƙasashe 8.
Wannan shine na ƙarshe. Daga wannan ba za a ƙara ganin ƙasashe 32 ba kuma ya dai ƙari.
Ya koma 40
48.
To 16 aka ƙara.
Daga kan 32 ba, yawa.
To ni tambaya ta a nan, tun jiya nake da tambayar na raina.
Haka.
A tunaninku yanzu Afirka biyar aka bamu. To gashi an samu ƙarin 16. A naku hasashen kamar nawa za a ƙara yankin Afirka a naku
Ya wuce ɗaya?
Ni kuma ina ganin ma ba lalle.
To ba lalle ma a ƙara ba.
Ni kuma ina ji a jikina za a ƙara Afirka uku mu dawo takwas.
Dalili?
Good. Yanzu idan ka duba nahiyar Afirka, ƙasashen da suke bal Na a zo a gani da dama ne ba a samu ba saboda adadin da ke zuwa yayi karanci, suna da yawa. Mu fara misali, mun kowa ya san abin da Zambia ta yi ko kuma mai ta zama yanzu. Ga yankin Laraba, duka ƙasashe biyar da ke daga yankin Laraba kowanne ya iya ƙwallo.
Sun iya. Egypt, Algeria, Tunisia, wayewa dukkan su.
Morocco, Duka sun iya. Mu dawo West Africa, za ka ce Ghana, ka ce Cameroon, Duka.
Ghana, Nigeria, Cote d'Ivoire, Mali, Senegal, Dukan mun iya.
Ka duba yadda Senegal take, kowa ya san Senegal, kusan Afirka ba ƙasar da ake tsoronta a World Cup kamar tana tun a da.
kamar Senegal.
So ni ina ganin yanzu ko iya nan daga ni hukumin lissafa sun kai wajen 10.
Gaskiyan ka za a iya ba mu.
So ni ina ji a jikina a 16n nan in har adalci zai, domin already dama a 32 da ake yi a Europe ta riga ta yi dominating.
Wai ya ce in har adalci za a yi, gama ka ji irin
Yawa, ka fahimce ni? Domin ni a nawa tunanin already 32 da ake yi, Europe ce ta yi dominating, saboda idan ka
Haka ne, Europe ba ƙwallon ma Europe yake.
Haka ne.
Ai ana aka haifi ƙwallon ma.
Goma sha 16 ne ko sha huɗu.
16 ne. Wajen 16 ne suke daga Europe, ragowar su ne ake tsinka duniya, a ba Latin biyar, su Brazil, Argentina, waye su ma.
To ai abin da sa Latin ɗin ma kwata kwata ina ga su 10 ne a continent
Su biyar, mu biyar.
Su ba su da yawa.
Ba su da yawa continent su.
Amma mu fa 54 ne officially.
Mu wajen 50 da wani abu ne ƙwarai, to gaskiya ne.
Ga nahiyar Laraba na su ma yanzu sun yunkuro, tun da yanzu suna sa kuɗi a harkar ƙwallo ba kaɗan ba. Kusan 'yan wasan turan ma na Europe ɗin da muke magana, da yawan su China ko can suke zuwa su ƙarasa raguwar ƙwallon su. So ni a tunanina uku za a iya ba a Afirka, ba a mana da kyau ba a bamu biyu, amma bara in ji kai me kake tunanin za a
To zan ƙara magana akan Maradona kan adawa kanka. A Maradona wasu fuka-fukai ne da shi masu ƙarfi a tun daga World Cup na tun yana ƙarami har aka zo 86 har 90 har 2004. Mu ɗauki 86, a cikin fuka-fukansa za mu samu shi kullum na faɗan shi, George Burruchaga da Jorge Valdano sun tallafa masa saboda ƙarfin da suke da shi. Ɗaya yana sa 14, ɗaya yana sha 11, shi kuma namba 10 ne. To a 94 kuma ya samu ƙarfi ne saboda Caniggia da Batistuta. Caniggia ga ƙwallo, ga yanga, ga gudu, shi kuma Batistuta ga ƙarfi. To su ma fuka-fukansa sun tallafa masa. Maradona ɗan ƙwallon ne da yake da gudu da ƙarfi da iya yanka da komai. To amma wa'annan wingers ɗin guda biyu sun agaza masa. Dan a 94 a kullum za a buga wasu sun da Olise ya tare shi ɗin nan, ai sun mana wani wayo, ai ana sabon raflin yana hura, ina ga bai hura ba mako ana taɓa bal ɗin ya buga. To ai wannan hikima Caniggia ne ya yi shi da ya yi ta da ita da shi da Batistuta a wannan Batistuta haka, su ne ƙarfin Maradona. Ya iya ba kamar sa a wancan zamani. So amma ƙarfin wa'annan biyu, kamar shekarun da Allah ya sa Najeriya ta zama gwana a ƙwallon ƙafa, ai Omakaci yana samun ƙarfi ne dalilin George Finidi da Jay-Jay Okocha. Ko an fahimce ni? Sun tallafa Omakaci ta wajen tallafa masa, kamar a ce passing zamu ci ko ai assist, yawa eh. To idan ka zama ƙwallo mai gwani, to masu assist ɗin in dai gwanaye ne, to zaka yi nisa. To a Maradona wa Burruchaga da shi da Valdano, Batistuta da Caniggia sun cilla shi yayi nisa.
To Gadaga, kaman kana so ka faɗi ni tambaya ne cewa 16n nan, ni a tunani na uku za ba Afirka, kai kake cewa Ba lalle bane ma mu samu ɗaya, ban gane.
Sai ka ce kaza.
Ai shi isa naga sai yanzu naga ya fi kama da ya suna wannan Isa ya tuƙo.
Isa ya tu ɗan Kamaru, eh.
Sai naga da ya faɗa sai naga yana ɗan kama da Isa ya
Anya ba dangin ku bane ma, gashi dogo shi ma. Wai yana ina ne Isa ya tu?
Sai naga yana kama da Isa ya tu.
Yana ina yanzu?
Yana gefe mana.
To ai an ci zamani tun fa muna yara fa shine fa sakataren FIFA na Afirka gaba ɗaya.
Wato shi ya faɗa ne saboda a gani har uku fa ya ce a 16n da za a yi har uku. To ni in ba a ƙara wa Afirka ko ɗaya ba zan mamaki ba.
Dalili?
Gaskiya.
Madalla. Wani abin da kafin na je ga wannan, idan bari na sauke wannan gefen kafin na koma kan ainihin, idan kaga an ƙara wa Afirka kuma har kila ya kai ukun nan da kake faɗi, wanda nake ganin abin da zai kawo ai wannan babu tantama shine Afirka ta taka rawar gani sosai a wannan gasar da za a yi na yanzu. Tsakanin Morocco da Tunisia da Kamaru da Senegal da Ghana, a samu akalla misali a ce biyu daga ciki sun kai mataki misali a ce na quarter final, ɗaya wataƙila ya kai semi final, to wataƙila mu samu wannan.
Ghana.
Amma in ba wannan ba, ni a gani na ba za mu samu komai ba. In ko ba mu samu ba, zan mamaki ba, saboda a cikin bayanin ka kai wata magana wadda ba wai kawai a fito a buga ƙwallon ba, akwai fa harka ta kasuwanci.
Haka.
Akwai.
To, Afirka nawa muke generating?
Ai kamar Kamar yadda kai ya mention ne Issa Hayatou, Issa Hayatou ya ba da gudunmawa, duk da an ce yana da son kai, ya fi son kamar kuma dole ne, ƙasarsa ce. Ya ba da gudunmawa a wajen cicciɓa Afirka a kai ta World Cup. To yanzu kuma baya nan, ina ga baya nan ko baya matsayin shi nan ko?
Ba dai, ba shi ne ba.
Ba shi ne a Front, ba shi ne.
Yawa, to
ka san shi duniya in ya gama, ka gama cin kasuwar duniya, daga tsakiya take mai da kai gefe.
La ilaha Bai mutu ba, yana nan.
In kuma ta mai da kai gefe. Eh, mana.
Amma dai baya wannan matsayin.
Eh, shine ai ya gama cin kasuwa.
Wanda dalilin haka ni nake ganin ƙara yawan fa da za a yi, sakamakon fa akwai wasu yankuna wa'anda ba su da har yanzu, su Afirka ta fi su gata wajen samun damar cancanta zuwa gasar cin kofin duniya.
Wani Antarctica kake faɗa, Antarctica take ko
Yawwa, irin wa'anda su a wajen ma buga wasannin share fagen zuwa gasar cin kofin na duniya, har yanzu su ba su da tsayayyar jadawali.
Ba sa taɓa
To ire-iren su Australia, Ire-iren su Australia suna daga ciki, da wasu yankunan na Asiya din su ma suna daga ciki, wa'anda har yau suna nema a ba su dama ta cewa to su ma a fito musu da tsarin da idan suka bi wannan tsari suna da tabbacin fitowa, ba wai sai sun gama kuma sai su tafi su buga wani playoff a wani wuri ko su je su yi wasan share fage da wasu daban kuma kafin su samu damar tsallakewa ba.
Irin island island ɗin nan. Za su je World
Akwai irin wa'annan yankuna
Irin su Trinidad and
Sun daɗe suna neman, yawa, suna daɗe suna neman su samu dama.
Island ɗin nan ba. Ko fa sun iya ƙwallon.
Domin domin abin da ke faruwa shine yawa, abin da ke faruwa shine suna ƙoƙari, amma sai su kai a gasu ga dab da gabar karasawa, sai a ce sai sun haɗu da wanda har kullum su tale su ake da irin wannan.
Amma sun haɗu da manya kuma buge su. Haɗu da wani Brazil ko wani waye.
To wa'annan irin wa'annan yankuna, irin wannan ƙasashe, sai an fara duba damuwarsu tukunna kafin a dawo kan Afirka. To ka san ku kuma wannan biyar ɗin da aka ba Afirka akwai
Dabo, Ba mi maganan Pele ba fa, ana maganan da yake ai mako mai zuwa ma za mu ci gaba ko?
bari bari na sallame.
Eh mana.
Yawa.
Akwai fa lokacin da aka so fa a ɗan tada komaɗa, a ɗan tada hatsaniya na cewa ai Afirka nan ma ya kamata a rage tunda Tunda an ba su dama da yawa, saboda ana ganin za su yi abin kirki, kuma an zo ba a yi.
Hakan?
Kar su damu, yanzu mun farga. Yanzu a 16n kana ji da jabu 16n.
Ba mu uku ne so tun su raba shawara.
Dama babu ruwan Europe a goman nan, sun riga sun ɗebi kasan su.
Aka tabbatar za su ƙara.
A za a ƙara wa wasu.
To in aka ƙara Europe, to abin kuma ya
A to ai na gaya ma wani abu, ga wani abu da baka, ga wani abu guda ɗaya da baka, ga wani abu guda ɗaya da baka so ka duba ba. Ai ana ma maganar akwai fa yanzu batun da ake wannan shine World Cup mafi tsada.
Ƙwarai kuwa.
Eh, ƙwarai kuwa, a kowane bigire ma.
To ba wai iya tsadar an kashe kuɗi ba wajen tsare-tsare da shauransu. Jiya akwai wani taron manema labarai na wannan da aka yi na ainihin fara gasar cin kofin duniya. Ai shi shugaban FIFA Infantino ya yi bayanin cewa sun ninka kuɗaɗe na sayan damar, na samun sayan damar haska wasanni da sauran abubuwa da yawa, sabida yanayin yadda World Cup ɗin ya zo musu.
Ok, shi gaji Sepp Blatter ko? Ga kuma corona, ga kuma ba a shirya ba.
lokaci ƙurarre, shirye-shirye a matsayi da sauransu, yawa. To
An zabge wata 7.
Ya ce sun ninninka kuɗaɗe. Tsadar ba wai iya kuɗin da aka kashe wajen shirya, a'a, yanzu wanda misali ya sayi lasin ɗin nuna wasanni a 2018 yawa, to yanzu ya saya 30 30 Duk wa'annan suna ciki.
Da. Misali a naira 10 yanzu ya kai 20. Na gane, saboda
Ina kake ji wa'annan kuɗaɗe suke fitowa?
Mu Afirka za mu yi amfani da population ɗinmu.
Ku yi me?
A shi Ba dan Afirka bane asali.
Ku yi me? Ku yi me? A'a, ku yi me?
Ba mu dama.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji.
A'a, ku yi, a mun yadda, ku yi me?
Da population ɗinmu.
Uga daga, Uga daga ba dan Afirka bane.
Na lura gaskiya.
Dama gashi fari. Asalin jinsin sa asali akwai fari a Eh.
Yanda aka yi. Dan irin su Trinidad and
Irin su ne.
Kaga kun tabbata yin Afirka tunda ba kwa san gaskiya.
Ba san gaskiya bane.
A ba mu uku su je can.
Yanzu malam, a Afirka muna da ƙasashe wajen 54.
To.
North Latin America suna da ƙasa 10 kawai. Can suna da kaza, Europe suna da kaza. Wai amma a ce za a yi rabo Australia ita ɗaya ce, a cire ta dama.
A kasuwance.
A ce mu biyar za a yi kaso, mu masu yawa ba za a ba mu uku ba.
Uku.
Cancanta.
Gaskiya an baku da yawa in aka baku
uku.
Zaka ji Australia da man banda ita.
Ku tsaya biyu.
Kaga banda ita ko su ma Latin ina ga bai wuce a basu ɗaya ba ko biyu, tunda da su masu.
Ni rabon da na yi ma na adalci ne. Mu Afirka muna da uku, 'yan Latin su ma ba su uku.
To
duk sauran a ba Europe.
10 a 'yan tsibiri.
Yanzu lissafin can ake mu dawo lissafin mu na gida, mu ma lokacin mu samu kuɗin mu yayi.
A ba tsibiri 10. To sati mai zuwa za mu dawo insha Allah.
jama'a, Sati mai zuwa insha Allah za a dora akan maganar ƙwallon ƙafa a duniya.
Na World Cup.
Sunana Bello Ibrahim Bilio.
Dabar Promise Talada 10.
Al'ajabi, al'ajabi,